Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce ta ƙara kaima wajen yaƙi da 'yan bindiga da masu safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ya kai ga kashe wani da ake zargi ɗan bindiga ne, kama mutane 47 da ake zargi, tare da ƙwato bindigogi 40 a sassa daban-daban na jihar. Kwamishinan 'yan sanda Umar M. Hadejia ne ya bayyana hakan yayin da yake yi wa manema labarai bayani a hedkwatar rundunar da ke birnin Kebbi. Ya ce an kama waɗanda ake zargi ne bisa aikata laifuka masu tsanani daban-daban, ciki har da fashi da makami, ta'addanci da kuma ƙwace babura, inda biyu daga cikinsu ake zargi suna da hannu a jerin hare-hare a ƙaramar hukumar Wasagu. A cewarsa, wata tawagar sintiri ta 'yan sanda ta cafke wasu da ake zargi 'yan bindiga biyu a yayin sintiri na yau da kullum akan hanyar Bena Mai Rairai. An bayyana sunayensu da Aliyu Hussaini mai shekaru 23 daga Minna a jihar Niger da Sani Abubakar mai shekaru 28 daga ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara. An kama su tare da harsasai 36, mujalla guda, babur ƙirar Bajaj, kuɗi naira 264,000, wayoyin hannu, katin SIM da katin ajiya memory card. Hadejia ya kuma bayyana cewa wani haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da sojojin Najeriya akan hanyar Kamba kan Giwa ya kai ga ƙwato shanu da aka sace. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun kuma ƙwato makamai da dama, ciki har da bindigogi ƙirar AK-47 guda 10, AK-47 na hannu da aka ƙera a gida guda takwas, bindigogi ƙirar Mark 4 guda biyu, bindigogin hannu guda biyar na gida, bindigogi masu harsashe guda biyar, bindigogin hannu na gida guda biyu da kuma bindigogin ƙirar Beta da aka ƙera a gida guda uku. A wani lamari na daban, jami'an 'yan sanda sun kama Hussaini Abubakar akan hanyar Ambursa sanyin da bisa zargin haɗa baki da wani abokin aikata laifi da har yanzu yake tsare domin ƙwace wani babur ƙirar Bajaj daga hannun Nasiru Alhassan. Rahotanni sun ce wanda ake zargi ya kai wa wanda ake yi wa fashin hari da wani abu mai kaifi wanda ya jikkata shi sosai. A halin da ake ciki, jami'an 'yan sanda na sashen Kalgo bisa bayanan sirri sun kama wani matashi mai shekaru 20 mai suna Ashir Muhammad a ƙauyen Alabani kusa da Makera. An rawaita cewa ya amsa laifin shiga wani hari da aka kai a kan hanyar masallacin Zaria Jega, inda aka cakawa wani mai suna Ɗan Jumma Baban Yara wuƙa a kai. Wasu mutane biyu da ake zargi suna da hannu a harin har yanzu suna tsare. Rundunar 'yan sandan ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin cafke sauran waɗanda suka tsere tare da rusa sauran ƙungiyoyi masu aikata laifi a faɗin jihar. Daga birnin Kebbi, Hauwa'u Hassan Kangiwa, Skylight Media One.